Rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan wuri da muke gani shine makwancin kowa. Jiya na zo nan, akwai wata baiwa Allah da yawa Allah yawa rasuwa a jiya a can unguwarmu PRP muna nan. To yau kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu nan. Wannan yarinya ‘yata ce, saboda mahaifiyarta yayata ce. Sannan a jiya na ziyarce ta ƙarfe 5:15. Na tafi da wani amini na, shi ma Allah ya bashi sanin magunguna, na ce to ya zo ya duba mu gani ko Allah zai ba mu waraka ta wurinsa. Ya duba ya yi bayanansa. Muka yi magana da ita 5:15. Na bar wurinta na koma ƙarfe 7:25. Wata ɗiyarta wata kira ta ta ce, kawu, kai hanzari ka zo. Na ce, me ya faru? Ta ce, ina tunanin kaman baiwar Allah nan tana harama. Na ce, to yi ta bata kalma, gani nan zuwa. Ko kafin mu je, Allah subhanahu wa ta'ala mata rasuwa. To abin da nake so in ce, me yanzu yanzu shine Allah. Na rabu da ita 5:15, dududu ashe dalilin ma zuwan nawa ban kwana ne. Dama kuma niyyata in sake komawa da isha'i. To amma ashe ban kwana muka zo mu yi, wanda yake idan abin da a hannunmu yake, wallahi ni zan gwammace in miƙa raina ita ta rayu. To amma ba a hannunmu yake ba. Amma zuciya tana tafarfasa, amma ba za mu ce komai ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kasance yana da tsananin kishin iyalinsa. Wata rana Allah ya bashi mulki ƙwarai, domin da duwatsu da aljanu da iska da ruwa duk suna ƙarƙashin mulkinsa ne. Wata rana ya fita, sai ya zo ya ga wani mutum a cikin tsakiyar gidansa. Da matarsa ta fito ta ce, kai bawan Allah, kai wane ne? Ya ce, ni baƙo ne, na zo ina neman mai gidan. Sai ta ce, a'a, shin kai baka san tsananin zafin kishin mai gidan nan ba? Sai ya ce, babu matsala, ni dai shi nake so in gani. Jim kaɗan sai ga Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya shigo. Sai mamaki ya kama shi, saboda tsaron da ke ƙofarsa ba wani makaluki da ya isa ya ratsa gidansa ya shiga, domin aljanu da komai su suke gadin gidansa, ba ma ɗan adam ba. Sai ya ce, kai malam, kai waye? Sai ya ce, zauna, zan gaya maka ni ko wane ne. Ya ce, ai ba ina so in zauna ba ne tukuna, so nake in san ko kai waye. Ya ce, kana so ka san ko ni waye? Ya ce, eh. Ya ce, to ni ne wanda idan na zo ƙofa tana buɗe, nakan shige ta ba tare da makulli ba. Idan kuma na tunkari gida, talaucin mai talauci ko ilimin malami ko sarautan saraki baya hana ni in tafi da shi in lokacinsa ya yi. Sai ce, to in ko kai ne wannan da kai magana, to ashe ko kai ne mala'ikan mutuwa. Abin da nake son faɗa jama'a, muna ɗauke da kayan aro, kuma ka duba ka ga, in ka duba rayuwarka yau, in shekaru 20 kake da shi ko 25 ko nawa ma dai, za ka duba ka ga cewa akwai ire-iren ka waɗanda yake ba su nan a yau a raye. Me ka tattala domin haɗuwa da irin wannan rana? Ya zo a cikin Isra'iliyat, an ce mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya tambayi Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ya ce, kai ne mafi daɗewan annabawa a doron duniya, ka shekara 1000 babu 50, ya kaga duniya? Ya ce, na ga duniya ce kamar gida mai ƙofa guda biyu, mutum ya shiga ta nan sannan ya fita ta nan. Akwai ƙalubale wanda ke gabanmu ƙwarai da gaske. An tambayi wani malami da ya mafarki da wani amininsa. Amininsa ya zo masa a cikin bacci, aminin ya rasu. Sai ya gansa, ya ce, wane e, yaya kake a can? Ya ce, alhamdulillahi. Yaya za ka iya ba mu labarin mutuwa? Ya ce, mutuwa ba wanda zai iya baka labarin ta ko wanda ya mutum ma. Sai dai abin da zan ce maka, kamar a feɗa dabba ne da ranta. To ka duba ka ga, in kai za a yi maka operation surgery, ana feɗe ka da lafiyanka kana zaune, ba a yi maka alluran kashe zafi ba, jama'a ya za ka ji? Na sha faɗa zan nanata. Idan muka kalli makabartan nan, Akan kewaya daga gabas, wataran ai yamma, wataran ai kudu, wataran ai arewa. To a cikin kewaye-kewayen nan wataran kai za a kawo an kewayo da kai. Me ka tattala don wannan rana, ya kai bawan Allah? Mutuwa daga cikin musibun da ɗan adam ke fuskanta ita ce mafi sauƙi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da zai rasu, Aisha tana cewa radiyallahu anha, yadda naga Annabi ya samu raɗaɗin mutuwa, babu ɗan gatan Allah a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta ce yadda naga ya ɗumauta ya dinga suma, ta ce to ba zai dame ni ba kowa ma ya ɗanɗani ɗanɗanar raɗaɗin mutuwa bacin irin abin da naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ana sa masa ruwa, ana wanke fuskarsa, yana cewa ala ku saurara, inna lil mauti la sakara, wallahi mutuwa tana da maye. Sannan abu mafi ban tsoro abubuwa ne guda uku: yaushe zan mutu, akan me zan mutu, me zan tarar. Babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu ta'ala. Idan kana tambayan kanka wannan, in kai masharranci ne zaka rage sharri. Saboda gashi dai mun yi magana da ita, ashe ban kwana muke ba mu sani ba. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Ban kwana muke da ita, zan tafi ni da amini na, ta nuna damuwa kar mu tafi, kuma ana magana da ita, amma sai aka kira mu kawai aka ce baiwa Allah na Allah ya mata rasuwa. Ya ku ƴan uwa musulmi, duk mutumin da Qur'ani yake neman wa'azi ya karanta Qur'ani, wanda yake neman abin tsoro ya nemi Allah subhanahu ta'ala, wanda ko Allah bai ishe shi ba, Qur'ani bai zame masa wa'azi ba, to wallahi wuta ita ce tafi masa raɗaɗi. Ya ku ƴan uwa, al'amari ne wanda yake na tashin hankali, mun sani amma mukan magauta mukan manta. Kai ka san zaka mutu, ni na san zan mutu, na kusa da kai sun san zaka mutu, kai mamaci ne, to me ka tattala? Wani mai iya magana yana cewa la'amruka ma adri wa inni lamujilu, yace na rantse maka da Allah ni ban sani ba kuma ina cikin tsoro. Ala ayyina ta'dul maniyatu awwalu, a cikin mu wane ne mutuwa za ta imma farko? Yau ka samu labarin wani ya mutu, gobe ka samu labarin wani ya mutu, jibi kai ne za a bada labarin ka mutu. Menene ka tattala? Ya ku yan uwa, mu rage sharri, mu kusanci Allah subhanahu ta'ala. Kullum muna kusantan kabari ne, amma muka manta. In ka kalli kanka a yanzu, a jiya ba haka kake ba. In ka kalli kanka a gobe, a jiya ba haka zaka zamo ba. Tun kana iya tafiya, kana iya tafiya, abin da kake a jiya za a wayi gari sai an maka shi. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya ji kanta da gafara. Kurakurai da ta yi, Allah muke roƙo ya gafarta mata. Allah subhanahu wata'ala ya ba ta ikon amsa tambayoyin da za a yi mata. Abin da ta bari na 'yan uwa da yara da iyaye, Allah ka ba su dangana. Allah ka albarkaci abin da ta bari. Idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mutu da imani. Waɗanda suke kwance a wannan wuri, in akwai waɗanda suke cikin tsanani, ya Allah ka rahama masu, Allah ka rangwanta masu. Waɗanda kuma suke cikin dausayi da walwala, Allah ka daɗa ƙara masu. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara. Ya Allah ka sa ƙarshen kalmar mu ta barin duniya ta kasance la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya fuskanci alƙibla ya roƙa mata da iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace masa.